To kamar misali ga irin wayoyin da sun ka zamanto irin 'yan ƙanana ƙanana nan, kamar su Tecno 528, kamar su Itel 2160. Yawanci irin waɗannan wayoyin suna ba da kusan zan cewa ciwon kai ga wasu ɗalibai. Ma'ana abin da ke nufi, saboda yanayin akwai waɗanda suke 'yan yankin Faransa, wani zan iya cewa wataƙila Tecno 528 ba lallai ya gane wataƙil model ɗin da nake nufi ba. Amma saboda tsarin darasi, bari in je in nemo model ɗin. Yanzu ina ƙoƙarin haɗa kwamfuta na da network, tunda yanzu tunda sassafen nan ne na ce bari in ɗan fara ɗan kwatanta ma waɗanda ya zamanto sun shigo daga baya-bayan nan, musamman baƙi sabon shigowa kan wannan sana'a tamu ta harkar unlocking. To network ɗina gashi nan dai yana kan jira ya yi lock, ya haɗu. To za dai mu ɗan jira kuma dai menene, saboda yanayin connection ɗin wani lokacin akwai lokacin da za ka yi ƙoƙarin ka ga. To ga network ɗina nan ya haɗu kamar yadda muke gani. Yanzu kamar haka, wayar da nake nihi Tecno 528, idan na zo nan sai na ce to ni yanzu, ok, browser ɗin ma tana so ta nuna cijewa. Don haka zan zo nan wajen search, zan rubuta Tecno T528. To saboda dai mu ga model ɗin Tecno ɗin ne, shi sa ce bari in zo nan ne. Ka san kowa da irin sunan da shike ma wannan kamfanin waya. Wasu su ce gurin waye dai, ga dai sunan, ga dai sunan. So kaga irin wannan wayan yawanci injiniya za a riƙa kama su, musamman a ce kai unlocking ɗinsu, kuma za ka ga cewa aikin nasu kaman ya zamanto kikikaka. Idan za ka yi amfani da Miracle Thunder, wani lokacin za ka ga cewa to suna da kamar wahalar unlocking in za ka yi amfani da Miracle Thunder. Sannan akwai su Itel 2160, irin su wannan model Itel 2160. To irin wannan Itel 2160 su ma dai yawanci amfani da Miracle Thunder yana iya zamantowa ya kashe wayar gabaki ɗaya. Amma kamar idan za ka yi amfani da wannan tool ɗin wanda muke kira da MTK Flash Tool. To in za ka yi amfani da MTK Flash Tool, za ka yi aikin waɗannan wayoyin kai tsaye ba tare kuma ka samu wani matsala ba. Misali idan ka zo nan, ni nan cikin folder ɗina ne na kayan flashing ɗin nake, sai in je in nemi ina MTK Flash Tool yake. Gashi nan B5, wanda yana cikin wannan class namu. Duk wanda zai je ya download ya ɗauka, za ka je ka ɗauka. Ba wani nauyi ga tool ɗin ba. Bayan ka danna wannan file ɗin, shine gashi wannan inda aka sa application mai tsawon wannan shine application, sai ka zo ka danna. To bayan ka danna tool ɗin dai, kamar yadda ka gani, zai buɗe ma, wanda za ka ɗan jira tool ɗin ya ɗan gama wani research nashi. Bayan ya gama wani ɗan lalabe-lalabe ne, zai buɗe kamar yadda ke gani kamar haka. Ga waɗanda suke kallon wannan bidiyon kai tsaye, to su ba sai sun kwantar da wayarsu ba. Idan kuma kana kallon wannan bidiyon ne a yanzu, musamman akan class namu na Telegram, to kana iya kwantar da wayarka idan ka ga baka gani da kyau, saboda bidiyon muna yi ne a landscape. To wataƙila landscape kuma 16 by 9 za ka gan shi bidiyo ne ya zo kamar ƙarami. To in ka ga baka gani, me zai hana kai rotating ɗin wayan ka kwantar da wayan? To misali idan ka buɗe shi a haka, yawanci shi yana zuwa dama a sete, sai ka zo ka danna nan format. To a inda ka danna format, kai naka za ka iya ganin wannan ɗigo a nan. To amma sai ka jayo shi ka maido shi a wannan ɓangaren, sai ka zo ka danna OK. To kamar yadda ka gan shi a haka fa, nan inda ce ma a yanzu yana jira, kamar yadda ke gani a nan ya ce ma 0% waiting. To yana jiran ka sa mai waya, ka kashe waya, ka soka mishi irin su wannan Tecno da na gwadi da Itel in dai MTK ne. To amma ba zai iya aiki ba, dole sai ka zo ka shiga cikin option, sai ka yi lissafi daga nan. Wani lokacin kana iya ganin shi bai da wannan check mark haka. To idan bai da wannan check mark, kai naka haka za ka gani shi. In ka gan shi haka, sai ka yi lissafi daga nan, ɗayan, biyu, sai ka yi lissafi na uku ɗin nan, sai ka zo ka danna. Dan idan har baka danna wannan setting ɗin ba, wannan USB download read back baya kunne. Kawai yanzu misali USB download read back baya kunne. To idan na zo na danna nan format, sai na zo na danna nan OK. To idan ka duba nan kawai za ka ga ya ce NVRAM factory reset. To kaga haka idan kayi kayi kayi, ba zai iya goge maka waya ba. Amma akwai wasu kwamfutunoni waɗanda haka zai iya aiki normal, amma ba kowanne ba. To yawanci dai in ka ga yaƙi ta nan, sai ka dawo ga inda setting yake nan, sai ka lissafi USB download read back, sai ka zo ka danna format, sai ka zo ka danna OK. To a lokacin da ka danna OK, kaga yanzu ya ce gashi nan yana jira. To wayanka kawai za ka kashewa sai ka soka. Idan kuma za ka yi aikin file, Shi ma akwai inda an kasa nan ne scatter file, sai ka zo ka danna. Shi ma in dai har waya MTK ne kuma kana so kai mata aikin scatter file, to za ka shiga ta wannan ɓangaren, sai ka je ka ɗauko wannan scatter file, sai ka zo ka saka. Bayan ka danna scatter file, sai ka je ka danna format ko kuma flash. To a nan ne kawai wayanka za ta hau full flash. Da yake mun san cewa muna da restore factory reset, muna da kuma format, muna da kuma full flash da dai sauransu. To shi dai MTK flash tool yawanci dai bai da wani ɗaura kai kusan zancewa, saboda duk wasu abubuwa na sun zo da sauƙi, wanda ko da dai a matsayinka na mai koyo ne, abin da ake so ka gane guda biyun nan ne. Da ka shigo ɓangaren format, yana kan format part, sai ka maido shi akan reset to factory reset default, sai ka bar shi a wajen. Sannan sai ka komo nan ɓangaren setting, sai ka ƙirga guda uku ɗin nan, shikenan. To a duk yayin da an kawo inda MTK ne ƙarama, so MTK ƙananan nan, ka kashe wayan kawai ka soka, ka tabbatar da charging point da USB suna yi mai kyau. In Allah ya za ta goge, za ta yi. Idan akwai inda baka gane ba, to kana iya tambaya, ko in ce kuna iya tambaya.